Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Alpha Din Marshal, kashi na 38. Washe gari ma a wajen aiki ya wuni, sai yamma sosai ya dawo, lokacin ma Brian ya gama ya tafi, kuma yau ɗin ma fita suka yi suka ciwo abincinsu a wani waje daban kafin suka dawo. Washe gari da zai fita kai tsaye sanar da Brian ya daina abincin dare, kuma kafin ya yi aikin komai na abinci ya dinga tambayar Mrs. Jalaluddin ɗin. Brian ya ce to, da farko idan ya tambaya tana faɗa mishi abin da zai dafa ɗin, amma ko ta ci ba ta wani jinsa yadda take so, don haka da suka yi waya da Hanifa ta ba ta shawarar ta karɓi girkin tana yi kafin cikinta ya tsufa. Hakan kuwa ya yi, ta karɓi girkin gidan daga hannun Brian, amma na yamma kawai saboda na safe Marshal ɗin baya bari tunda yana nan, na rana kuma yawanci abubuwan sha take sha tunda ita kaɗai ce, sai da yamma ta yi na daren idan ya dawo su ci tare. Duk da kaɗaici da rashin zamansa sosai sai yamma bayanin shakuwa mai ƙarfi ba shiga tsakanin rayuwar auren nasu saboda baya fita aiki sai 10 na safe ta wuce, haka ma ƙarfe 4 zuwa 5 ya dawo, daga nan kuma shi kenan ba ta wani motsi sai a cikin jikinsa, musamman da cikinta ya fito sosai don yanzu yana wata 6 har yana shiga ma na 7. Tunda cikinta ya fara tsufa kamar an sake jona musu juna saboda shi baki ɗaya hannunsa koyaushe yana cikin rigarta, kan cikin ko kuma saman cikin duk ya biya zare mata cikin gidan. Ya zare mata a cikin gidan, ba za ka taɓa cewa ma ya san yadda ake kama fuska ba, duk da idan yana tare da wasu hakan yake ko kuma suka fita kamewar dawowa take, har ita ma yana cika idonta. Naji ba ta samu kanta ba sai da ya tabbatar da babu wani sauran kunya idanuwanta a wajensa, musamman yadda ya mugun lalata ta da saka 'yan iskan kayan da su gwara babu wanda har ta saba, don idan ta saka masa wasu kayan kasa zuwa ofis yake, haka zai lalace a cikin gidan suna zuba soyayyar da duk motsi ɗaya idan ta yi ta sai ya furta mata kalmar "I love you." Sayayyar kayan bebi kuwa har ta gaji da kaiwa ɗakin da aka yi wa jeran komai na bebi. Asibiti kuma dama duk bayan kwana 10 suke zuwa ana duba ta. Cikinta bai zo mata da matsalar komai ba, shi yasa tana nan a yadda take. Sai dai haske da ta ƙara sosai na samun lafiyar rayuwar hutu da jin daɗi da ko kumburi ba ta ba, sai dai tsini da cikin kawai yake yi, wanda koyaushe yake cikin ɗaukan ta hoto. Lokacin da Hanifa suka dawo US tare da Ismail sun kai musu ziyara inda suka sauka a wani babban hotel, amma a gidansa Hanifan suka wuni, duk da Hanifan za ta koma ta ƙarasa shiryowa ta dawo baki ɗaya. Kwanansu 5 a garin kafin suka tafi, sai dai ba Honolulu suka koma ba, New York suka tafi taron wani aikin soji da aka yi. A can ma sai da suka kwana 10 kafin suka nufo hanyar dawowa gida. Da daddare sosai suka iso, don haka suna isowa wanka kawai ta yi ta kwanta saboda 'yar gajiyan zaman jirgi duk da babu wani nisa sosai. Jirgin suna sauka taxi ce ta sauka ta nufo gidan, fuskarta a kumbure da zallar kukan da ta sha cikin jirgin ga kuma gajiyar zaman jirgi da tsohon ciki. Da haka ma ko da suka sauka kamar ma ba ta jin daɗi sosai.
Haka ta lallaɓa ta bi taxi ɗin ta iso gida. Securities ne na ganin ta jiki na rawa suka ɗauka akwatinta zuwa ciki har gate na biyu. Daga nan Allah. ‘Yan uwa, ku yi min haƙuri sakamakon sakin layi da na yi. Washegari ba ta farka ba sai ƙarfe 10 na safe, shi ma saboda ya tada ita ne da ɗumin numfashinsa da yake sauke mata a cikin wuyanta, yana dawo da hannuwansa kan cikinta, wanda a hakan ne ta farka. Wani irin numfashi ta sauke tana ware idanuwanta masu sauran bacci a kan fuskarsa da ke dab da tata, yana mata wani kallo da ita kaɗai ce ta san ma'anar shi. Ta ɗan lumshe idanu a hankali tana sakin numfashin kiss ɗin da ya sakar mata a bayan kunne, tare da sake cusa kanta a kan ƙirjinta ya kwanta. Duk da girman cikinta na hana shi manne mata yadda ya saba, ta buɗe idanuwanta tare da zura hannunta ta sakalo wuyan shi tana nufar bakin shi, kafin ta isa ta ƙarasa zuro kan shi suka rungume juna. Bayan sun gama ne ta fito daga wanka ta shirya tare da saka gown mara nauyi mai faɗi sosai guntuwa wadda take ta masu ciki ce, ta ɗaure gashinta da ko kafin barowarsu New York ta je beauty parlour an gyara mata shi, ta fito tana ƙamshin Tom Ford ɗinsa da wani lokacin shi take shafawa. Wayarta kan kunnenta tana waya da Hanifa da ke sanar da ita komawarta Najeriya cikin satin nan insha Allah. Hanifa, ni ma ina son zuwa saboda na haihu a can ɗin, amma na san ba zai yarda ba. Hanifa ta ce, tabbas ba zai yarda ba saboda ni ma mun yi magana da shi ɗin, na tambaye shi yaushe za ki koma ki haihu a gida, ya ce babu inda za ki, a nan za ki haihu kafin ku je gidan daga baya. Ajiyar zuciya ta sauke tana cewa dama na san ba zai yarda ba. Yanzu ke yaushe ne ranar tafiyar taki? Kasa ƙarasawa ta yi saboda cak muryarta ta ɗauki da abin da idanuwanta suka gane mata. A hankali ta furta suna Hanna tana kallon dining ɗin da Hannan ke zaune sanye da jean da blouse na Burberry, kanta da hula ƙarama wanda ke nuni da kamar a gidan ta kwana. Ta sake maimaita suna Hanna ɗin tana ƙin yarda da ita ɗin ce. Hanifa da ta ji ta kira suna Hanna, ita ma sai da gabanta ya faɗi cikin mamaki ta ce, wace Hanna kuma? Ba karatu take ba a ƙasar? Ya kamata a ce ta dawo tun da duka-duka program ɗin na shekara ɗaya ne suna gabanin kammalawa. Me ta zo nan bayan ta tsaya? Me ta zo yi a nan? Ta tsaya ta yi abin da ya kai ta ƙasar mana. Cikin rashin sanin abin da abin faɗa Naj ta ce, bari idan na ji abin da ta zo yi zan kira ki. Kashe wayar ta ta nufi dining ɗin kai tsaye. Hanna da ta ji tahowar ƙamshin Marshal ɗin ta waiwayo da sauri tana kiran sunan shi. Ganin wata ke tsaye a kanta ya sa ta haɗiye wani mugun abu da ya taso mata tana ƙurawa cikin Naj ɗin da ya tsufa ido. Shaiɗan na saka mata fata da addu'ar Allah ya ɓarar da cikin. Ɗaure fuska ta yi kamar yadda Naj ɗin ta ɗan kama fuska ta ɗauke kai tana mai da hankali kan abincin da take ƙoƙarin fara zubawa ta ci. Kai tsaye Naj ta buɗe baki ta ce, za ki dakata dai sai mai gidan ya fito kafin ki ci komai, saboda ko ni da nake matar gidan bana cin abinci sai ya zo. Isowarsa dining ɗin yana zuba ƙamshi ya sa Naj sake ɗan kame fuska ya ɗan rankwafa ya kissing ɗin gefen fuskarta kafin ya zauna yana kama hannunta daga tsayen da take ya zaunar a cinyarsa yana kallon cikinta kafin ya kalle ta cikin kulawa ya ce, komai normal? Kallonsa ta yi tana kasa haɗiye zancen da ke ranta. A hankali a natse ta ce, ka san da zuwanta ne? Yaushe ta zo? Hannunta da ya riƙe kissing kafin ya ce, eh, na san da zuwanta, ta zo jiya ne. Muna can ta kira ni jiya akan ta kawo mana ziyara ba ma nan. Inda ta zo da nisa ba za ta iya komawa ba a jiya. Shi yasa na ce Brian ya je ya ɗauko ta da mota ya kawo ta tun da mu ma a jiyan muka dawo.
Daga nan bai ƙara ba, ya kalle ta yana cewa, "Zauna ki ci abinci, kina jin yunwa." Gyaɗa kai kawai tai ba tare da ta ce komai ko sake kallon Hanna ɗin ba, ta zauna a kujerar kusa da shi tana fara cin abinci har suka gama. Bakin Hanna ne kawai ke tashi a wajen, wanda duk da Marshal ɗin take maganar. Naj dai bayan kunnuwanta da ke sauraro ko idanuwanta take ba su, musamman da ta ga yadda take yi yana kallon ta akai-akai. Tana gama ta miƙe ta bar wajen, ta koma bedroom ta zauna kan kujera tana sauraron yadda zuciyarta ke bugawa da zafi. Take idanuwanta suka ciko da hawayen baƙin cikin barin Hanna ta zuwar musu har ma da kwana. Gashi ba ta ga alamar Hanna ɗin za ta tafi a yau ba. Sai da ta lallashi zuciyarta ta nutsu kafin ta miƙe ta sake fitowa. Lokacin tuni suka baro dining, yana zaune a falo yana waya. Hanna ɗin na zaune ta kafe shi da idanuwa kamar mayya, tana kallon izzarsa da kamewarsa tare da ainihin sirrin kyau da kwarjinin da Allah ya masa. Ƙarasowa ta yi fuskar ta a kansa tana sauya yanayinta zuwa bayyanar da nauyin da cikinta ya mata. Yana wayar ya ɗago yana kallon ta, tana tawar ta miƙa ya miƙa mata hannunsa da ya kama ya zaunar da ita kan ƙafafunsa. Yana kallon fuskarta da alamar lafiya dai ko? Gyaɗa masa kai ta yi kafin ta ɗan kalla nan da ta bala'in haɗe fuska. Takaici Naj ɗin da baƙin cikinta yana bayyane kan fuskarta. Cikin natsuwa da muryarta mai sanyi da bata ɗan ja ba ta ce, da bata canja ba yanayin muryar ta ce, "Hanna, ya aiki zan ce ko ya karatu?" Banza Hanna ɗin ta yi mata kamar bata ji ta ba, sai da ta ga Marshal ɗin na ƙoƙarin gama wayar kafin ta ɗan kalli Naj ɗin a wulaƙance ta ce, "Kowanne kike nufi? Lafiya ƙalau, musamman yanzu da zan zauna nan cikin gida karatun zai fi tafiya ƙalau." Gama wayar ya yi tare da kallon Naj ɗin da ke jikinsa, ya kamo fuskarta da hannunsa da ya kama bakinta ya kissing kafin ya miƙe. Yana riƙe da hannunta suka nufi ƙofa, ya kuma kissing hannunta ya ce, "Sai na dawo, ki kula da kanki da baby, okay?" Murmushi ta sakar masa tana gyaɗa kai kafin ta ce, "Take care too." Bayan fitarsa komawa ta yi falonta ta zauna tare da ɗaukar remote ta kunna TV tana kallo tana karɓar waya akai-akai. Bata sake bi ta kan Hanna ba. Kamar yadda ta saba zuwa Hanna bai hana ta komai ba. Da ta gama abincin yamma ta je ta yi wanka ta sauya ado. Duk da ko lokacin ba wasu kaya masu takura ta saka ba, sai ƙamshinta take yi tana fitowa falo yana dawowa. Yana shigowa da Hanna da ke zaune tana chatting a waya ya fara cin karo. Ta ci adonta sama-sama yake amsa gaisuwarta saboda Mrs. ɗin shi da ya hango tana tahowa ga baki ɗaya ta ɗauke hankalinsa. Wani murmushin da Hanna bata taɓa gani a fuskarsa ba ta ga ya sakarwa Naj ɗin yana ɗan buɗe mata hannu ɗaya ta ƙaraso ta shige tare da rungume shi tana cewa, "Barka da dawowa." Da ya amsa mata suna wucewa zuwa bedroom ɗinsa da ya yi fresh. Zuwan Hanna gidan bai ƙare ta da komai ba bayan gagarumin baƙin ciki da takaici, don tun da ta zo babu iskar da take shaƙa a gidan na baki ba iskar da bata shaƙa ba a gidan na baƙin ciki da takaici ba. Naj baki ɗaya ta iskance a gidan ta gama lalacewa. Marshal wanda shi kuma dama kan ya fi so, shi yasa gidan ya fara gundurar Hanna, amma tana ce ta ƙi ta tafi. Ko ina kowane lokaci na cikin jikinsa a cikin gidan. Kiss kuwa a gidan kamar ruwan sha suka ɗauke shi ya koma da ita hakan. Da kansa ya fara gundura da zaman Hanna a gidan saboda sun saba komai Komai harkokinsu suke yi, amma yanzu komai ya ɗauko sai dai bedroom ɗinsu. Ita dai Naj ba ta bi ta kan Hanna ba saboda yanzu ba ta da wani fargaba a kanta. Damuwarta ɗaya ne wanda ta yi ta yi da shi a kan Hanna ɗin ta koma inda ta fito, amma ya ce ta bar ta ta zauna har ta tafi don kanta, saboda kamar sun samu ɗan break ne na program ɗin da take yi. Hanna ba ta fara kawo wa Naj matsala ba sai da ta ga Naj dai da gaske ta ko'ina ta gama cike Marshal da rayuwarsa, baya iya ganin kowace mace sai ita. Don haka ta ƙi yadda ta amincewa hakan, ta fara yi wa Marshal ɗin shishigin son nuna ita ma matarsa za ta zama nan gaba. Gabaki ɗaya shi bai san abin da yake faruwa ba a gidan saboda rashin zamansa, da kuma ko ya dawo yanzu bai cika zama a nan falon ba, yana ɗakinsa. Wannan sabon tsarin Naj ne wanda Hanna ta kai ta iya maƙurar haƙurinta, don kuwa yanzu dai da ƙarfi da yaji take kai kanta gare shi, musamman idan yana ɗakin motsa jikinsa. Ta fi samun shi saboda lokacin Naj na baccin safe. Al'amarin ya fara isar Naj, ta kira Hanifa cikin damuwa take faɗa mata maganar, saboda 'yan kwanakin har faɗa sun yi a kan ce sai Hanna ta tafi, shi kuma can Mum Malika ta kira shi ta kasa ta saka shi masa tattausan lafazan roƙon alfarma Hanna ta zauna a gidan ta ƙarasa 'yan kwanakin program na karatunta da ya rage mata. Ya amince da hakan, shi yasa yanzu zamanta a gidan yake da matsayi, tunda ta tashi daga baƙuwar da ta ce ta zo weekend. Gashi yanzu kullum idan zai fita da safe kusan tare suke fita, ya aje ta a hanya ta ƙarasa da taxi ko bus. Numfashi mai zafi Hanifa ta saki cikin mamakin Mum Malika da Hanna da ma takaicinsu, ta ce, "Mai zai sa ƙatuwar tsohuwar budurwa kamar Hanna ta zo ta zauna a gidanku bayan ko haihuwar farko ba ku yi ba? Bayan haka kowa ya san cewa son mijinki take ba tun yanzu ba." Kalmar son sa da Hanna ke yi da Hanifan ta faɗa ita ta sake kashe jikin Naj ɗin. Ta rintsa ido kanta na neman sarawa. Zuwan Hanna baki ɗaya ya hana ta sukuni yanzu, duk da bata taɓa bari Hanna ɗin ta gano rashin sukunin nata ba, saboda kar ya gano zafin kishinta mai tsanani. Hajja da ke zaune gefen Hanifa tana jin duk abin da suke tattaunawa, kuma tana iya jiyo damuwar da ke cikin muryar Naj ɗin. Ita ma al'amarin ya matuƙar ba ta mamakin halin Malika, don kuwa ba ta yi tunanin rashin tunanin nasu ya kai can ba. Don haka sai ranta ya soma ɓaci da al'amarin. Ta san idan ta kira Marshal ta yi masa maganar ko yaya ne zai ji rashin jin daɗin Naj, saboda ganin kamar ƙararsa ta kawo akan wannan abin da za su iya magana a tsakaninsu. Don haka bata kira shi ba sai da aka kwana ɗaya da maganar ta kira Dad Alfa ta sanar da shi komai, tare da ɗorawa da cewa ya saka Malika ta kira Hanna ta bar gidan ta koma masaukinta ko kuma a kama mata wani gidan idan ba ta son zama a can. Dad sam bai ji daɗin al'amarin ba, musamman ya zaunar da Malika ya faɗa mata Marshal ɗin ya faɗa masa bai da ra'ayin auren mata biyu, kowace mace ma kuma ba Hanna kawai ba. Ya yi mata bayanin hakan kuma ya fahimtar da ita ta zaunar da Hanna ta faɗa mata ta bawa masu son ta dama kawai, ta bar maganar Jalal ɗin, amma shi ne ta tura ta saboda kawo fitina bayan tuntuni sun yi wannan maganar tsakanin Marshal ɗin da matarsa. Rufe ido ya yi mata faɗa sosai tare da cewa ta kira Hanna ta bar gidan, zai tura mata isassun kuɗi ta kama wani gidan ta zauna, kuma tana gamawa ko sati bai yadda ta ƙara a ƙasar ba ta dawo gida. Duk inda rai ya kai matuƙar ɓaci, ran Mum Malika ya ɓaci, sai kawai ta kira Nash ta yi mata faɗa ta tas, wanda bayan gori babu abin da ya ƙunsa, wanda duk yanda ta so riƙe kanta kasawa ta yi, sai da kuka ya zo mata ta kashe wayar tana yi.
Bayan ta gama wayar da Malika, Marshal ta kira shi ma ta faɗa masa irin faɗan da dad ɗinsa da Joe suka yi tare da ba ta laifi. Ta faɗa masa ta kira matarsa ta ba ta haƙuri saboda ita bata ɗauki abin zai zama abin har na za ta kasa tsayawa a yi maganar ba a nan tsakaninsu har sai ta kira Joe da Dad Alpha ta faɗa musu. Zancen bai masa daɗi ba ko kaɗan, musamman da ya kira dadinsa ya sake masa maganar tare da sake bayyanar masa da umarninsa na Anna ta bar gidan. Hajja ma faɗa ta yi masa sosai, hakan duk sai ya sakar masa firija saboda abin bai taɓa faruwa ba ne yau ɗin ya faru, sai ya ba Naj ɗin laifin rashin haƙurinta da ta kasa fuskantarsa a kan zancen har ta kira sa Joe da Dad. Don haka da ya dawo gidan dama ita ma kukan da ta sha zuciyarta ta gama ɗaukan ɗaci, sai kawai shaiɗan ya shiga tsakaninsu suka samu saɓani mai girma wanda ya sa ta kukan da bata taɓa yi ba tun aurenta da shi. Shi ma fita ya yi a gidan saboda kukanta da ke neman ƙarasa rusa zuciyarsa, ta har cikin ransa yake jinsa, amma dole ne ya yi mata faɗan abin da ta yi ɗin. Yini guda ta yi a ɗaki tana kuka cikin tsananin damuwa, fuskarta ta kumbura ta yi jajir. A haka sai ga kiran Anta Amina tana ɗauka, sai kawai ta sake fashewa Anta Aminan da kuka tana kasa magana. Gabaki ɗaya hankalin Anta Amina da ke tare da su Hajja ya tashi, su ma hankalinsu ya tashi musamman Hajjo. Anta Amina cikin damuwa mai girma ta ce, "Naj, lafiya kike wannan kukan haka? Me ya faru? Me ya faru?" Cikin kuka ta fara faɗa Anta Amina komai, ta ƙare maganar da cewa, "Anta Amina, don Allah ni dai zan dawo gida, zuciyata ta kasa ɗauka, da wanne zan ji? Da kishinta da ke ci na ko kuwa da wannan masifar da za su yi ta haddasa tsakanina da shi? Zan dawo gida kawai saboda idan ban ɗan tafi ba yanzu za su ci gaba idan ban tafi ba za su ci gaba da haɗa fitinar da za ta kawo babban faɗa a tsakaninmu, ni kuma ba na so." Shiru Anta Amina ta yi saboda zaman su Rajo da Hanifa da ke wajen ya sa ba za ta iya faɗar wata magana ba, sai kawai ta hau ba Naj ɗin haƙuri tana tausarta a kan kar ta taho gida. Katsewa wayar ta yi ba tare da kowa ya ce komai ba, ta kalla Hajjo cikin tausasa al'amarin ta ce, "Ba wani abin damuwa ba ne, za su daidaita ne, daman dole za a ringa faɗa irin haka." Ƙala da Hajja ba ta ce ba, sai ma wayar Dad Alfa da ta lalubo ta saka kira, yana ɗauka ta sanar da shi tana son ganin shi da matarsa. Anta Amina dai sake ɗan tausara jan ta yi saboda ko ba ta yi magana ba ta ga alamar kamar ya ɗauki zafi, ranta ya ɗauki zafi. Ta jima a gidan sai maraice tana ganin shigowar Dad Alfa da Mam Malika. Ta san magana za su yi da Hajjo, ta miƙe ita da Hanifa suka nufi ɗakin Hanifa. Ta ɗauko gyalenta ta fice bayan ta gaida su cikin biyayya. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.